أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Taqwa da ke nan Gwargo Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 5 ga watan Zulhijja shekara ta 1442, da kuma ya zo da 5 ga watan bakwai, 15 ga watan bakwai miladiya ta 2021. Ci gaba da karatunmu na littafin Suwar min Hayat Tabi'in na Dr. Rafat Abdulrahman Rafat Basha. Mun ɗauko magana satin da ya gabata akan tabi'i na biyu a cikin jerin gwanan mutanen da malami ya rubuta a cikin wannan littafin, shine Amir bin Abdullahi Tamimi, wanda mun ba da labarin irin ilimi da Allah maɗaukin sarki ya masa da kuma irin yadda ya raba rayuwarsa, ya raba lokutansa gida uku. Lokaci na farko shine yana halka karantar da Qur'ani a masallacin garin Basra. Kina a kowane lokaci inda ɗaya bisa uku rayuwar shi zaka samu yana masallaci na karantar da Qur'ani. A lokaci na biyu kuma na ɓangaren rayuwarsa shine yana keɓance kanshi, bayi da aiki sai Allah bauta. Zai yi ta Allah ibada, ya ta Allah ibada, ya ta Allah ibada. Sannan lokaci na uku shine yana filin yaƙi domin ɗauka addinin Allah. Wannan aka yi raba rayuwarsa gida uku. A wancan sati mun ɗauko magana akan wani abu da ya faru mai matuƙar muhimmanci a rayuwarsa, shine da maliki cewa kana min akhbari Amir bin Abdullahi, na daga cikin labarin abin da ya zo game da rayuwar shi wannan bawan Allah tabi'i wanda ya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Amir bin Abdullah, ma haddatha bihi ahadu abna'il Basra, shine abin da ɗaya daga cikin wasu mutanen garin Basra suka ba da labari. Ana cewa mutum ɗan Borno, ɗan Kano, ɗan Najeriya, ɗan Kufa ko? To wanda daga cikin mutanen garin Basra ya ba da labari, wanda wannan labarin shi wa shaida shahidu min ahli hani, da idan shi ya ga abin da ya faru da Amir ibn Abdullahi Tamimi, ba wai labari aka bashi ba, ballantana kaga mu fara tunanin cewa me yawa ko labarin ba haka yake ba. A'a, ya ga abin ne cil da cil, ganin annabin tsohuwa, haka ya ga abin. Yake cewa safartu fi qafilatin fiha Amir bin Abdullah, ya ce wata rana mun yi tafiya cikin tawagan mahaya wadda a cikinta akwai Amir bin Abdullah. Idan aka ce qafila a Larabci, su ne matafiya wadda suke haye akan dawakai ko raƙumai, wadda kuma a gefe guda zaka samu suna tafiye da guzurinsu mai yawan gaske, zaka ce kafila. Da haka ba su buƙatar suna tafiya ce guzurinsu ya ƙare ko kuma suna cikin matsanancin hali na abinci, su ake ce kafila. Da haka tawagan matafiya ne masu yawan gaske, suna da yawa sosai, sannan kuma suna ɗauke da guzurai masu yawan gaske. Yace falamma aqbala alaina al-lailu, lokacin da dare tun karo mu kenan, suna tafiya da yini, sun wuni suna tafiya a yinin, to da dare fara shigowa, nazalna bi ghaidatin, ya ce sai muka zauna a wani matattarar ruwa. Ghaida shine matattara inda ruwa ke taruwa. Zaka samu ruwa yana taruwa, kewaye shi zaka samu bishiyoyi sun cika wajen. Dan galibi inda ruwa yake taruwa zaka samu bishiyoyi na taruwa, na fitowa a wannan wajen, saboda ba abin da bishiya take sama da ruwa, musamman a wancan yankin jazira da galibi dama waje ne mai sahara. To din da aka samu akwai ruwa mai yawa a waje, suka samu bishiyoyi sun cika wannan wajen. To ya ce sai muka zauna a wannan matattarar ruwan, saboda wani abu ne wanda ba lalle mu sake samu a gaba ba. Sannan sukan so su yada zango a wajen da akwai ruwa don su sha, su yi wanka, su yi guziri domin ci gaba da tafiyar su, dan ba za su sake samu wani ruwa a kusa ba. Fajama Amir mata'ahu, ya ce ina kallo sai na ga Amir ya haɗa kayansa a waje ɗaya, kayansa da ɗan ƙunsu hakan nan zai tafiya da shi. Ya sai na ga ya haɗa kayansa gaba ɗaya a waje ɗaya.
Wa rabata farasahu bi shajaratin, ya ce sai na ga ya samu wata bishiya, sai ya daure dokinsa a jikin wannan bishiyar. Wa dawwal lahu zimamuhu, ya ce sai na ga linzamin da ke wuyan dokin, wannan igiya da ake sa a wuyan doki domin jan shi in za a ja shi a ƙasa ko idan ana sama a dinga zaburar da shi dan yayi sauri ko yayi gudu. Yace sai na ga ya kunce, ya warware wannan igiyar da ke wuyan dokin ya jata. Wa jama'a lahu min hashaishil ard, ya ce sai na ga ya tattara masa ciyayin ƙasa, kinan ciyayi, korayen ciyayi wadda dokin dai zai zama ya ɗauki lokaci yana ci ba tare da sai ya buƙaci shi mai dokin ba. Wanda yake tabbatar maka kulawa da dabba da Allah madaukin sarki ya baka. Ma yushbihu wa tarahu amamuhu, wanda ya auna sai da ya tabbatar daga nan zuwa kafin gari ya waye lokacin da zan dawo, wannan abincin da na tara a gaban dokin nan nawa da ikon Allah zai ishe shi har gari ya waye har na dawo. Summa da kalla gaidata wa awgala fiha, ya ce sai ya shiga wannan matattarar ruwan. Da ya shiga wannan matattarar ruwan sai ya dinga tafiya a cikin kwari, wanda nan ka gani da zaka samu a cikin misali musamman Sahara ya tara ruwa, to zaka samu wajen yana da kwari. Yace sai na ga ya shiga cikin wannan inda ruwan ke kwanciya, inda ramin yake, inda kogin yake, sai na ga ya kutsa cikin wannan ramin, cikin ruwan, yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, yana kutsa bishiyoyi, yana kutsa duhuwan itacai, yana ta kutsawa yana tafiya. Fa qultu fi nafsi, to shi wannan mutumin ya ce sai a cikin raina na ce wallahi la atba'annahu, ya ce na rantsi hadda Allah sai na bi shi. Da yake dama mutum ne wanda kaga ido yana kansa, dan shine farkon taken shi ma da muka ɗauko, ci ana ci musu ubbad, ubbadil Basra, duk garin Basra yafi kowa ibada. To mutane a koda suna ƙoƙarin su ga wace irin ibada yake ne, kuma domin su kwaikwaya su yi koyi da shi, domin Allah ya sa su dace kamar da shi ma ya dace. Yace sai na ce wallahi sai na bi shi, na ga ina zai je kuma in ya je wajen me zai yi. Wala anzuranna ma yasna'u fi a'maqil ghaidati, ya ce wallahi sai na ji na ga a cikin ƙwaryar, a cikin ramin nan da yake tattare da ruwa me zai je aikata a cikin duhuwar dare. Fi hadhihi laila, a wannan daren ba maganan tsoro, ba maganan wani abu zai cije shi, babu maganan dare cikin. Yanzu kaga idan aka samu mutumin da matsoraci ne, in ya zo wucewa ta inda akwai kogi da daddare, zaka samu sauri yake samu ya wuce, saboda zai na ganin kamar a cikin ruwan za a iya samun wani abu mai cutarwa ya cutar da shi. To amma shi fa cikin kogin, ramin inda kogin yake nan yake kutsawa, kuma bayan cikin kogin akwai bishiyoyi, cikin bishiyoyin yake ƙara hankaɗawa, yana ƙara kutsawa. Famada, ya ce sai na ga Amir ya ci gaba da tafiya, bai tsaya ba, tafiya yake, tafiya yake, hatta taha ila rabiyatin, ya ce har sai da na ga a cikin wannan kwarin, cikin wannan ramin, cikin wannan kogin, ya ce sai na ga an samu wani tudun ƙasa. Rabiya shine tudun ƙasa. Yace sai na ga ya zo ya samu wani tudun ƙasa, multaffatu shajari, wadda bishiyoyi kuma sun kewaye wannan tudun ƙasan. Kamar ka ce a cikin kogi ne sai ka samu ɗan island, ɗan tsibiri hakan nan. To wajen asalinsa rami ne, matattarar ruwa ne. To a cikin matattarar ruwan kuma sai aka samu wani ɗan tudun ƙasa haka, wadda kan ƙasar babu ruwa, amma kuma akwai tsiro, akwai bishiyoyi akan wannan tudun ƙasar. Masturatin ayun, ya ce duk yadda mutum yake zai yi wuya, zai yi wuya mutum yake hango waye a cikin wannan wajen. Ko da da rana ne, idan waje duhun shi ya duhu, ba lallai ka ga me yake faruwa a cikin, ballantana kuma ga dare, ga duhuwar dare, ga duhuwar bishiyoyi, kuma ga shi wajen rami ne, zulmatun ba'duha fawqa ba'din, duhu ne kan duhu. Yace ba lallai ka hango mutum ba. Duka fa Amir wai ƙoƙarin abin da yake so ya nuna mana a nan shine yana so ne wai kada yayi bauta a gan shi. Gudun kada yayi bauta a gan shi din shine kada yayi dan mutane ladan sai lalace. La ilaha illallah. Muna ganewa? Duk wannan ɓoye-ɓoyen da yake ta yi, ya kutsa nan, ya shiga lungun nan, ya shiga ramin nan, ya shiga wannan kwanar, ya shiga cikin duhuwan nan, wai kawai fa burinsa shine kar a gan shi yana ibada ne. Idan an gan shi yana ibada, yana gudun kada wannan ganin da za a masa yana ibada ya sa ya ji a ransa cewa shi mai ibada ne, ko kuma ya ji a ransa cewa mutane suna yabansa, ya ji a ransa cewa in yana ibada za a ce ya iya, za a ce yana yi, Allah ya rusa ibadar kuma ya kama shi laifin yawa Allah shirka. Shi yasa yake ta wannan nuku-nuku, yake ta wannan kwana-kwanan. Wannan shine tarbiyyar da magabata suka ba mu. Yanzu kaga wannan daga cikin Ɗaliban da suke karatu a hannun sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abu na farko da suke yaƙa shine shirka. Saboda sun riga sun san duk lokacin da ɗan adam yake rayuwa, in dai a cikin aikinsa akwai shirka, wallahi wallahi yana aikin banza ne. Allah shi yasa Allah ya ce faqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce ranar kiyama mai yin aiki dan mutane su yabe shi, musamman aiki na addini fa nake faɗa, ba aiki na rayuwa na duniya ba, aiki na addini dan a yabe ka, a ce ka iya, a ce ka ƙware. Sallah ne ka maƙe murya misali, karatu ne dan a ce ka iya, Qur'ani a nan ga ladansa, azkar ɗin nan ga ladansa. Matsalar shine amma baka yi dan Allah ba. Tunda baka yi dan Allah ba, Allah ya ce sai mun bujuro aikin wanda inda an barka da shi, aikin kaɗai zai iya sa ka aljanna. Sai ya dace mato ƙura karmami mansura. Yace Allah ya ce za mu kaɗe aikin. Kana kallo aikin naka zai zama asara, wanda ba dan ya zama asaran nan ba da ya amfana daga ka shiga aljanna. Shi yasa kaga tsoron da suke ji kenan. Shi yasa Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah ya ce dukkan wanda yake son ya haɗu Allah lafiya ranar kiyama, ya rabu da Allah lafiya, baka da kes da Allah, to falyamal amalan saliha. Allah ya ce ya aikata ayyuka na ƙwarai, kyawawan ayyuka, sallah, azumi, zakka, aikin haji, biyayya, layya, azkar. Allah ya ce kai ayyuka na ƙwarai, amma ga shar'in da zai sa aikin naka ya amfane ka, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah ya ce a cikin aikin naka kada ka yadda ko da ganganci ko da kuskure, kada ka yadda ka yi haɗa Allah maɗaukin sarki da cikin aikin naka. Idan ka haɗa, Allah sai rusa aikin. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk wani laifi tsakaninka da Allah, Allah yana iya yafe maka shi dare ɗaya, babu ruwan Allah. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ina ruwan Allah madaukin sarki, me zai riba taron ya azabtar da mu? Dan haka shi abin da Allah madaukin sarki yake so shine shi kadai ka mai aiki, ka masa aiki shi kadai, kar ka hada shi da kowa. Babu wanda yake Allah kishi. Shi yasa manzo Allah yake cewa ma min ahadin aghyaru ala Allah, babu wani mutumin da yake Allah kishi, babu, ba a taɓa yin wanda yake Allah kishi ba. Da haka ba zai yadda ya zama aikin da nashi ne shi ya saka ka kuma ya zama kana haɗa shi da wani, Allah ba zai bari ba. Allah ka kiyashe mu. Na akwai maganganu da magabata suka yi kamar shi Amir, kaman Albishir Hafi ya wata magana yake cewa ni da nemi duniya, da nemi abin duniya da addini, in fake da rigar addini, in saka rigar addini, in zama malami, in zama ɗalibin ilimi, in zama limamin masallaci, in zama mai karantar da Qur'ani, in zama wani abu nake na addini, ya zama wannan ne abin da zan dinga ci da shi. Yace wallahi gwanda in zama ɗan goge, in yi goge a bani kuɗi in ci abinci da shi, ya fi mun kwanciyar hankali. Kusan goge ba? Abinda tuturu turu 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 turu. Yace gwanda in je in yi goge a bani kuɗi, in yi kalangu a bani kuɗi, in yi garaya a bani kuɗi in ci, ai haram ne. Ya fi mun kwanciyar hankali in ci abinci da addini. Dahak, Muhammad Dahak yake cewa idan kana aiki da ya shafi addini, kada ka ce wannan na Allah ne da na da kai. Yanzu misali, ne wani aiki na addini sai in ce wannan aikin nawa Allah, kuma wane ma da ya gani ya ji daɗi, wane ma da ya gani ya ji daɗi, wane ma da ya gani ya ce na iya, na gani ya gani na burge shi ɗin nan, shi dama haka nake so. Allah ya gani in burge Allah kuma in burge wani. Dahak yake cewa wannan aikin daga ka faɗi haka Allah zai watso maka abin ka, zai ci baya so. Ali bin Abi Talib, sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun, yake cewa mai riya yana da alama guda uku. In kana so ka gane kana da riya, a haka din ana maganar riya aiki dan a yabe ka, ba lalle ka gane ba, ba lalle ka yadda kana da ita ba. Amma idan ka auna kanka a wannan mizanin, idan ka ga haka ne, kai mai riya ne. Abu na farko shine idan har kai kaɗai ne ba wanda yake kallon ka, ba za ka ibadar yadda kake a cikin mutane ba. Sai ga sallar idan kana cikin mutane za ga masha Allah Komai yana tafiya normal. Za ga sallah cikin nutsuwa. Amma daga ka koma kai kaɗai kake sallah, babu wanda yake kallon ka, to sai ga sallar da kake a cikin mutane ba ita kake a gida ba, ba ita kake a kai kaɗai ba. Kana da question mark na riya. Idan kana cikin mutane kana samun nishaɗi, kana samun nishaɗi, kai kaɗai baka samun nishaɗi, kana da question mark na riya. Malamai suka ce har alimamin da ke jan sallah yana shigowa. Ku kula, idan limami yana karatun bai inda ake bayyana karatu, za ka ga adadin lokaci da yake ɗauka yake yin fatiya ya fi tsawo akan lokacin da idan a ɓoye yake yin karatu, sai ka samu kamar ba fatiya da ya karanta ba. Me ya bambanta karatun fatiyar da kake a ɓoye da wanda kake a bayyane ne? Wai ya hayyu ya qayyum la ilaha illallah. Ita fatiyar daga aya guda 7 ce. To me yasa ta ɗazu ta yi tsawo ta yanzu ta zama kaɗan ne wai? Malamai suka ce kana da alaman question mark na riya. Saboda mai bi lokacin da kake karatun a bayyane, wajen madda ka ja madda daidai dan ana jin ka, wajen gunna ka yi gunna, wajen izhari ka yi izhari, wajen iqlabi ka yi iqlabi, wajen duk komai ka yi. Amma lokacin da kake karatun a bayyane sai Allahu akbar, kai ka san wurin lalin ɗinka da kai fa. Alama ne cewa kana da question mark na riya. Eh fa Aliyu yake cewa idan aka yabe shi, in aka yabe ka akan aikin sai ka ƙara. Idan aka kushe ka, aka ce wani bai iya ba ma, wani kaza ma da yake ma bai iya ba ma, bai ƙware ba, wani ya fi shi iyawa. Idan aka ce wani ya fi ka iyawa akan abin da kake na addini, to sai ka daina. Kana da question mark na riya, dama ba dan Allah kake ba. Idan dan Allah kake, inna ma nut'imukum li la nuridu minkum jaza'an. Kawai kai me ikhlasi baya so ya gana magana aikinsa ba. Kawai mu muna yi dan Allah ne, ba ma son yabanku. In kun yi yaban ma kuna ɓata mana rai. To me ikhlasi kenan. Ba ma son a biya mu, ba ma son a gode, ba ma son a ba mu sakamako, ba ma so kuma a yabe mu. To wannan kana yi dan Allah kenan in kaga zuciyarka haka. Sannan malamai suka ce abu uku yake kawo riya a rayuwar mutum. Duk mutumin da yana son a yabe shi, ka sa akwai mutumin da Allah yake jarraba shi, yana so ya ga ana yaban shi. Ai wane ya iya, ai wane ya ƙware, ai wane kaza, shi yana so ya ga ana yaban sa. To duk mutumin da yake so ya ga ana yaban shi, zaka samu riya za ta dinga shiga ayyukansa. Saboda shi ƙoƙarinsa shine duk abin da za a yabe shi, shi zai yi, wanda ba za a yabe shi ba, ba zai yi ba. Question mark na riya ya zo. Abu na biyu, duk mutumin da baya so a zarge shi ko a zage shi ko a soke shi, kun kula? To zai yi aiki dan abin da mutane suke so, ba zai yi abin da mutane ba sa so ba dan kar su soke shi. Question mark na riya ya zo. Abu na uku shine idan kana kwaɗayin abin hannun mutane. Idan mutane suna kana musu abu na addini amma kana ɗan kwaɗayin abin hannunsu, to wannan za ka na yin abu dan su yabe ka, dan su baka. Wani malami yana karantar da al'umma, sai aya ta biyu ta kan masu kuɗi. Tambaya aka masa, aka ce malam ya matsayin 'yan kasuwa da kasuwanci su kaza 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 kaza. A akramakallah ya ɗauki bayani yadda kan masu kuɗi ya ba da wuta. Da ya ba da wuta, masu kuɗin kuma su suke dama haɗa kuɗin cefane su ba malam. To satin zaman malami bai da sana'a ya shiga uku ai. Bawa zai zama ai. Kana malami baka da sana'a, ka je ka nemi sana'a. To satin sai ya zama miyar gidan malam bata yi ja ba. Babu nama, babu cefane. Kowa to duk masu kuɗin yayi wuta a kansu. Sun janye tallafi. Subsidy sun cire. Da aka dawo karatun sati mai zuwa, malam kafin ya fara karatu ma sai ya ce jama'a kun dan tambihi da zan yi. Masalar da muka tattauna akan da satin da ya wuce akan kasuwa, 'yan kasuwa. Wato bayan na je gida na yi zurfin bincike, dama malamai sa da maganganu guda biyu. Maganar da na faɗa jiya tana daga cikin maganganun malamai, amma akwai ta magana daban wadda ba ita ba, ƙarancin lokaci yasa ban kawo ta ba, amma yanzu zan kawo ta.
Sai ya goya wa abin da suke yi baya. Da ya goya abin da suke yi baya, sati mai zuwa sai miyar gidan malam ta sake yin ja. Da ya zo ya ce shi karatu dama haka yake so, ana so a dinga bin shi daki daki, mataki mataki. Idan kana da sana'a, kana jiran wani sai ya baka ne? Allah ya sauwaƙe. Allah ya raba mu da ci da addini. Shaqiq ibn Ibrahim yake cewa mutane suna ce min wani mutumin kirki ne, wanda ya zo same shi. Yace ya Shaqiqu, ɗaya daga cikin magabata Zahid. Aka ce ni, ya ce masa ni mutane suna ce min wani mutumin kirki ne. Yace ta yaya zan san cewa ni mutumin kirki ne? Ya tambayi Shaqiq ibn Ibrahim. Sai ya ce idan kana so gane kai mutumin kirki ne, to sai ka haɗa sharuɗa guda huɗu. Abu na fari shine halinka da kake yi, kai halinka da kake yi. Yanzu kowa ya san abin da yake yi. To ka zo ka samu mutanen kirki, ka baje musu halinka. Ka ce wasu wani, idan ina gida zan kunna data na, zan shiga Opera, ga abin da nake browsing, ga abin da nake dubawa a Facebook, a TikTok, a waye, duk abubuwan da nake kallo. Ka masa bayani. Ka mutanen kirki bayanin abin da kake yi da wayarka kawai. Idan har mutanen kirki suka ce a wannan halin da kake halin ƙwarai ne, halin kirki ne, to yanzu wannan ka samu shaida guda ɗaya a cikin huɗu na cewa za ka iya zama mutumin kirki. Abu na biyu shine munanan ayyukanka. Ka bijirar da duniya ma zuciyarka. Ƙawar duniya, mulkin duniya, jin daɗin duniya, kuɗi, morewa, duk ka bijirar su ga zuciyarka. Idan ga zuciyarka duk wani kayan alatin duniya tana so, gaskiya akwai question mark akan abin duniya, wataran zaka yi barar da addinin ka ma. Allah, kai ne idan ana magana ka ce abba, ai na samu wani gida mansion, na samu wata mota mai numfashi, na samu wata mace jajazir, sadakinta ma miliyan 6 zan biya. Ka gane? Yanzu Allah wannan lahira yake nema ko duniya? To idan ka bujuro da zuciyar, ka bujuro da duniya, irin wayannan abubuwan ma zuciyarka, kaga tana cewa kai wal akhiratu khairul laka, akai gidan lahira yafi gidan duniya. Idan nace sai na irin wannan gidan, ai ba lalle halal ya gina shi ba. Nace sai na irin wannan gidan, ai zai cire min tunanin lahira, zai cire min tunanin aljanna, zai cire min kaza. An gane ai. Idan ka tuno mace fara kamar yadda kace misali, sai ka tuno da abin da Allah ya faɗa akan fitinar da Allah ya jarrabi mutane da su ga mata. Idan kana tunani ba wanda bai su, magana ta Allah. Amma idan ka tuno sai ka tuna wani abin da kuma zai iya kai ka ga halaka, shi wannan abin fa zai kai ka ga halaka fa. Idan ka kana tunanin ya bujiro amma zai iya halakar da ni, kafin ne abu kaza zai iya halakar da ni, to kai mutumin kirki ne. Amma idan ka ga wani abu na zai iya halakar da ni baya zuwa ma, kawai kai so kake kawai ta fanjama fanjam yawon ta zubar, zama ka mutumin kirki akwai question mark. Sannan ya ce abu na uku shine ka bijirarwa da ranka, zuciyarka, ka bijiran mata da mutuwa. Idan ka ji ba ta tsoron mutuwa, irin tsoron da mara gaskiya yake ji, to kai mutumin kirki ne. Wai ba kwa mamakin sahabban manzon Allah ne? Bilal yake cewa matarsa, ina ganin wasu baƙi kamar ta tagar na suna giftawa, ina ga fa alama kaman ƴan aikin Allah ne suka zo za mu tafi. Sai ta fashe da kuka. Yace kuka zaki mun? Ina gaya miki ina fatan mala'ikan mutuwa ne zo za mu tafi lahira, zaki mun kuka? Kina baƙin cikin hadda Allah kenan? Dalla keep quiet. Shu. Yanzu mu a nan ba fata ba. Yanzu misali, na rantsi da Allah, idan da a ce yanzu a tsakiyar masallacin nan zan ce yauwa wannan qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila, ga nan mala'ikan mutuwa, wallahi wani wallahi ta nan zai fita. Allah, maganar ƙofa, kai ka san akwai ƙofa, ta nan zai fita. Sai ya fita ya je waje ya yi numfashi ya kukkurje, wani ma sai ya je bus stop zai tsaya, shi ba zan sake zuwa karatun ba daga yau, wallahi anguwan nan zan bari. Annabi Sulaiman Sahabin Annabi Sulaiman. Allah madaukin sarki ya turo mala'ikan mutuwa zai ɗauki ran wannan bawan Allah. Sai ya ce amma zaka ɗauki ransa a wata ƙasa ne. To sai mala'ikan mutuwa kafin ya wuce da ya ka akwai sauran lokaci, sai ya ce bari ya tsaya ya ɗan gaishe da Annabi Suleiman sannan sai ya wuce. Inda Allah ya ce zai ɗauki rayuwar bawan Allah wata ƙasa ce daban. Sai ya samu mutum a gaban Annabi Suleiman. Ya ce a'a, kuma gashi shi wannan mutum shi aka nuna mai, ba kai ba ne fa, misali nake bayarwa. A na ga ya kura, na ga ya kura mi ido ne. Eh ba. Sai ce Annabi Suleiman, sai mutumin yake ta kallon shi mala'ikan mutuwan, yake ta kallon wannan mutumin, ya ƙura mar ido ya kai. Annabi Suleiman suna tura da mala'ikan mutuwa, shi mala'ikan mutuwa hankali shi yana kan wannan mutumin. A'a, Allah ya ce min time nake jira, saura minti 10 sha kaza, saura minti 7 zan ɗauki ƙasar ransa a gari kaza, amma kuma ya gashi a nan, yaushe har zai je can garin? Kuma ya san tafiyar mutum kamar daga nan a ce ka tafi India, mutum ya isa taka da kafa ya je ne a nan da minti 15 ko minti 10. Sai ce kai, yana ta mamaki. Sai bayan mala'ikan mutuwa ya tashi ya ce ya Suleiman zan wuce. Sai ya ce to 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 ina zaka je? Sai ya ce zan je in ɗauki, Allah ne ya aika ni in je in ɗauki ran wani bawan Allah a ƙasa kaza. Bayan ya tafi sai shi wannan mutum ya ce ya Suleiman, na ji kamar kuna magana da wannan mutum zai ɗauki rai. Ya ce eh, ai mala'ikan mutuwa ne. Sai ya ce na ga fa ya ƙura mi da sai kallo na yake. Ya ce ya Suleiman, kaga Allah ya gaya cewa wal Suleiman riha guduha shahrun wa rawahuha, yana da iskar da tafiyan safiya kadai tafiyan wata take, tafiyan yamma kadai tafiyan wata yake. Yace ya Sulaimana, wallahi na ga kura mi ido, dan Allah dan Annabi ga yawo iskar ka ta ɗauke ni ta kai ni gari kaza yanda ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba, ni na bar garin nan. Annabi Sulaiman ya kira iska ya ce ɗauke shi ga shi ƙasa kaza. Mala'ikan mutuwa ya je yana jiran shi standby, yana tsaya inda Allah ya ce zai ɗauke shi, yana tsaya wajen mala'ikan mutuwa. Kawai sai ga iska ta kawo shi lu, sai ya ce alright, kai nake jira. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu thumma turadduna ila wallahi. Shi yasa Allah ya ce wala kuntum fi burujin. To shi yasa na'am, aina ma takunu yudrikumul maut. Daka idan ka bujiro da mutuwa maranka sai ka ji ba ta firgita ka sosai, kai kana ma kwaɗayin haɗuwa da Allah, kana ɗan son haɗuwa da Allah ɗin, duk da muna ɗan jin tsoronta ɗin, amma dai ya zama tsoratan naka ba na rashin gaskiya ba ne. Ka sa akwai wanda shi kawai jigon ɗinsa ne sai yake tsoron mutuwa ai. Kai ya sa ka je lahira, wani ma na cuce shi ba, wani ma fa ni na mata ciki ba, wani ma fa kes kaza fa, kai ai ko ni aka bar na kiyama wa kaina kes sai na kai kaina wuta. Wani aka ya ce shi ko shi ba Allah kare sa baki, aka bar shi wa kan shi kes wuta zai kai kan shi. Aka ce me yasa? Yace shi wakili shedan ne a doron ƙasa. Aka ce me yasa? Yace ba zunubin da baya yi. Aka ce kowane, ya ce in dai suna abin zunubi yana yi kawai. To yanzu kaga me yasa mutumin da zai tsoron mutuwa? Saboda rashin gaskiyarsa. To idan ka bijiro da mutuwa ga kanka sai ka ji baka tsoratinta sosai, to alama ne kai mutumin kirki ne. Sannan sai Shaqiq yake cewa idan ka haɗa wayannan sifofi guda uku, ya ce to ka kula, ka dage da ibada, kana roƙon Allah kada ya kuma ta ɓata maka ayyukanka. Allah ka rufa mana asiri. Auf, wallahi ƴan uwana, idan kana yin aiki dan Allah, wallahi duk abin da kake so ka cimma a duniya da lahira wallahi zaka cin masa. Auf yake cewa duk mutumin da ya tsaya yake dagewa yana aiki tsakanin shi da Allah dan neman yardan Allah, wallahi Allah madaukakin sarki Allah zai magance masa duk matsalolinsa na duniya. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In dai ka tsaya dan Allah, ka tsaya kai wa Allah aikin Allah kawa, to wallahi duk abin duniyan Allah zai baka. Ibn Hajar al-Asqalani, in aka ce Hafiz aka yi shiru, to Ibn Hajar ne. A lokacin da yake yana cikin multimillionaires, ana lissafa masu kuɗin duniya yana ciki a wancan lokacin. Amma ga malamin hadisi ne da ya tsaya yayi aikin dan Allah, sai Allah ya bashi kuma duniyar ma. Allah ya sa mu gane. Duk mutumin da kuma ya gyara tsakaninsa da Allah, to Allah zai gyara tsakaninka da bayin Allah. Me yasa? Duk lokacin da alakar ka tsakaninka da Allah ta yi kyau, hadisi cikin Sahih Muslim, manzo Allah yake cewa idan Allah ya so ka ya kaunace ka saboda kana aiki dan shi, Nada Jibril, Allah sai kira malaika Jibril, sai ce ya Jibrilu, inni uhibbu fulanan fa ahibbuhu, ya Jibril ina son wani, ka so shi. Sai malaika ya ce ya Allah na so shi. Sai malaika ya sako saman bakwai ya ce mala'ikun saman bakwai, announcement daga Allah, Allah yana son wani, ku so shi. Kamar misali, Allah yana son Adam Tayyib, ku so shi. Allah ya sa haka ta faru. Eh wallahi. Oh to duka mu? To Allah yana son mu duka. Allah sai ce yana son mu duka, malaika Jibril ka so shi. Sai malaika ya ce ina son ka. Sai ya saukar da shela sama ta ɗaya, har sama ta bakwai, sama ta bakwai, har sama ta ɗaya. Kawai sai ga Allah ya saukar da soyayyarka a doron duniya, kowa yana son ka. Gashi dai baka da ko naira, almajiri ne kai, amma kowa yana son ka. Ka ina son wani dan Allah, wallahi ina son wani, ha kawai na ji ina son shi wallahi. Ba abin da ya baka, bai ma san ka ba, amma yaka ji kana son shi. Wallahi son Allah ne. Allah ka sa kana son mu. Duk mutumin da ya gyara zuciyar shi ya batta wa Allah, to Allah zai gyara wajensa. Wannan ce kaida ta Allah. Eh ba idan Allah in ka gyara zuciyarka tsakaninka da Allah, zuciyarka lafiya kalau, baka riya, baka wani abu dan a gani a yaba, kai tsakaninka shine ya zaka burge Allah, yaya Allah zai yarda da aikin nan, yaya zaka yi Allah ya karɓa. To mutanen da wasu suke yi dan su din, to sai Allah ya sa mutanen kuma sai su yarda da aikin naka. Ba ka riƙa yi riba nawa? Biyu. Hamid Al-Afaf yake cewa idan Allah madaukakin sarki yana so ya halakar da bawa, idan Allah yana so ya halakar da bawa, to Allah da hanyoyi guda uku da yake bi. Hanya ta farko shine Allah madaukakin sarki sai ya ba mutum ilimi. Ba ilimi junanka ba, to Allah ya baka ilimin, amma sai Allah hana ka halin malamai. Allah ka samu malami duk wata badakala yana ciki, wata cakwakiya yana ciki, wata harƙalla yana ciki. An gane ai? Alinciba, kusa alinciba? A kusa cakwakiya yayi. Duk wani jagwal zaka samu yana ciki. Malami ne amma sai Allah ya hana shi halin malamai, to Allah so yake halakar da kai, inji Imam Al-Afaf. Abu na biyu shine Allah madaukakin sarki zai haɗa ka da zama da mutanen kirki, amma kuma ya ƙi nuna maka mutuncinsu. Sai ya zama kana zaune da mutanen kirki, amma kai jira kake abu kaɗan amma ka ɗura mutane a shara. To wannan alama ne cewa Allah na so ya halakar da kai. Sannan Allah madaukakin sarki zai iya buɗe maka ƙofofin ɗa'a. Kai ne rawatib, kai ne walaha, kai ne azumin Litinin da Alhamis, duk wani aikin da'a kana yi, amma sai Allah ya cire ma ikhlasi aiki, sai kana yi dan mutane su gani su yaba. Idan kana so gane mai riya ba, sai ka kwatanta shi da mace. Kwalliyan mata. Idan mace ta yi kwalliya an kunkula, za ga idan mace ta yi kwalliya za ta tsaya a gaban madubi ta yi awa ɗaya tana kwalliya ba. Idan ta fito, kafin ta fita waje sai ta tsaya ta kalli ƙanwarta ko yayarta, ta ce ya na yi kyau? Ta ce wallahi kin yi kyau, kin yi kyau, za ta fita. Idan ta ce a'a wance awa ɗin da kika bata wallahi a banza, gaskiya kwalliyar nan bata yi kyau ba, bata yi ba, wallahi ba za ta fita ba. Idan mace ta yi kwalliya ta fita ga ba wanda ya ba, to sai ta dinga jin zafi a ranta. To me riya haka yake, kamar kwalliyar mace yake, iya kwalliyan ne kawai, bayan kwalliyar babu komai. Wannan yasa Amir ya dinga ɓuya. Yanzu kun kula da hatsarin da ke kan yi dan yi da ba dan Allah ba. Yanzu ya kai mutumin ne ɓuya ko bai kai ya ɓuya ba dan Allah? Allah ka sa mu zama masu ikhlasi cikin ayyukan mu, ya hayyu ya qayyum. Fastaqbal alqiblata, Amir sai ya fuskanci alqibla, wantasaba qa'iman yusalli, ya tsaya tsayin daka bai da aiki sai sallah, ya tsaya ya kafa kafarsa sai sallah, sai sallah. Fama ra'aitu ahsana min salati wal akmala wal akhsha, ya ce ban taba ganin mutumin da a rayuwata yake sallah mai kyau ba, yake cika sallarsa, yake tsoron Allah a cikin sallarsa ba saboda Amir. Sallarsa, ku ji abu guda uku: ahsan, sallah mafi kyau. Abu na biyu, akmal, sallah mafi cika. Abu na uku, akhsha, sallah mafi cike da tsoron Allah. Inji shi wannan mutum ya ce ban taɓa ganin mutumin da sallar shi ta cika wannan sifofin ba sai Amir ibn Abdullahi Tamimi. Yace idan kana kallon sallarsa sai dai kawai kake tunano siffar yadda manzon Allah ke yin sallah, haka kawai zaka na gani a gaban ka kwatankwacin sallar manzon Allah. Allah ka samu mu iya ba dan halin mu ba. Falamma sallama sha Allahu an yusalliya. Amir da yayi adadin sallar da yake so yayi, yayi adadin wani sallah, adadin nafilar da yake so yayi, fafiqa yad'u Allah wa yunajihi, sai bai gushe bai daga hannu yana ta roƙon Allah, Yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah, yana ganawa da Allah. Me yasa? Allah sarki na cewa cikin suratul Ghafir aya ta 60, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ya ku bayina, ku roƙe ni zan ansa muku. Yanzu Amir shi yasa yana ce yake ta roƙon Allah. Allah ne ce mu roƙe shi zai amsa mana. Allah ka ansa mana buƙatunmu. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 3965, Abi Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin yaɗu bi du'ain, ba za a taɓa samun wani musulmi yayi addu'a ba cikin addu'o'i illa stujiba lahu. Manzo Allah ya ce wallahi face sai Allah ya ansa masa. In dai yanzu ba an ce a daga hannu ta addu'a ba, akwai abin da yasa nake so mu gane wannan hadisin, zamu ji wani abu akan shi a gaba yanzu. Manzo Allah ya ce babu wani musulmi da zai addu'a face sai Allah ya ansa masa. Ko dai Allah madaukin sarki ya baka abin da ka roƙa a duniya, ɗazu ka roƙa yanzu ya baka, ka roƙa an baka ba? Ɗaya. Ko kuma Allah madaukin sarki ya abin da ka roƙan Allah sai ya ki baka a duniya amma sai baka a lahira. Abu na uku, ko kuma kana da zunubai, Allah madaukin sarki sai ya ki karɓan addu'ar taka amma sai kankare maka zunubanka da wannan addu'ar da ka roƙa Allah ya hana ka. Manzo Allah ya ce matuƙar abin da ka roƙa ba sabo ba ne, matuƙar abin da ka roƙa ba yanke zumunci ba ne, Allah madaukin sarki zai baka. Allah ka biya mana buƙatunmu. Imam Riqashi yake cewa idan ranar kiyama ta yi, za a tattara, za a bujirowa bawa abubuwan da ya roƙi Allah a duniya Allah bai ansa masa ba. Yanzu addu'a ne muke Allah bai ba mu ba. Ai kowa nan ya sa abin da ya roƙi Allah bai bashi ba. Wani na son mace kamar zai mutu Allah ya hana shi, ya ba wani. Wani na son kuɗi, kullum Allah talauci yake ƙara masa. Haka ne ba? Wani na son ilimi amma ƙwaƙwalwar ta shiga ta kamar ta kifi, yana karantawa ta nan tana yana ilimin na zubewa ta nan. Kowa zaka sama akwai abin da Allah ya roƙi Allah, Allah bai bashi ba. To sai Mama Riƙashi yake cewa ranar kiyama idan aka tashi kiyama, Allah zai bujirowa da bawa addu'o'in da ya roƙi Allah, Allah ya hana shi a duniya. Ya ce wani ka roƙe ni kaza ban baka ba, sai ya ce ƙwarai ya Allah. Allah ce to gashi nan a nan. Ka roƙe ni kaza, eh Allah ce gashi a nan. Ka roƙe ni kaza, ka tuna rana kaza, eh Allah to gashi a nan. Allah ya madaukin sarki zai nuna masa abubuwan da ya roƙa a duniya Allah bai bashi ba, sai bawan ya ce ya Allah, ai da ma Allah duk abin da roƙa a duniya baka bani ba, Allah ka bani a nan lahira. Saboda yadda abin zai masa amfani a gaban Allah. Yanzu misali idan kana gidan haya, aka Allah ya haɗa ka da mugun makwabci, kuna ta bala'i, kuna ta bala'i, sai ka ce ya Allah ko kwata, Allah kwatan ma ko na kwano ko in kewaye da zana, Allah sai ya hana ka. Da Allah ya hana ka da ka je lahira, albarkacin wannan kwatan sai Allah ya baka gidan da ya kai ninkin duniyan nan guda 10, da wancan na lahira ninkin duniya 10, da kwatan duniya, dan Allah wane ka fi so? Kuma wannan ya zai yi ran da ka shiga ma ranar zaka mutu, baka ma mora ba, haka ne? Amma wancan fa khalidina fiha abada, babu ranan fita. To bawan sai ya ce ya Allah da ma duk abin da roƙa Allah baka bani ba ma ka tattara ka bani a nan lahira. Sannan Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abi Huraira, manzo Allah yake cewa Allah barkin sarki zai ansa addu'ar ɗayan ku malam ya sta malam ya ajal, matakar bai gaggawa ba. Sahabbai suka ce ya manzo Allah ya ne gaggawa? Manzo Allah ya ce zaka ce Allah na roƙe ka, na roƙe ka Allah baka bani ba. Akwai wanda ya ce shi yana gama fa idan ya addu'a Allah baya bashi abu fa. Wani ya zo yana ya ce yana so abu, nace kai istikara, ya ce kai in na istikara masifa nake gani ba zan yi ba. Istikara fa ya ce masifa, istikara ba addu'a bace? Allahumma inni astaghfiruka addu'a ne ba? Yace wani istikara masifa yake gani. Su yi zanni billah ba ya munana wa Allah zato. Allah yana mu'amalantar mu daidai da yadda muke ne. Akwai abin da idan Allah ya baka wallahi sai dai saka auta. Allah yanzu akwai wani talaka a nan, Allah ya sani in ya bashi kuɗin Dangote wallahi Allah sai ya ƙona shi. Ba ku yarda ba? Kowa ya san kanshi ba. Akwai yanzu da za a ji tsoron Allah, kowa nan akwai da zai daga hannu ce wallahi malam ka ganin aka bani kuɗin Dangote wallahi sai Allah ya ƙona ni. Allah ƴan neman mata matan nan dai na san zai dan taɓa ko? Eh fa Allah da gaske ne. Wallahi wani abin da ya hana shi iskanci shine kawai talauci. Talauci ne kawai mai birkita ku ɗaya Allah. Wata rana Al-Hasan al-Basri sai shiga wajen Abi Usman an-Nahdi, bai da lafiya. To sai suka je duba shi, ƴan waga yadda ake addu'a Allah ya karɓa.
Wannan barazan bayar bonanza. Da suka shiga wajen Usmani, Abi Usmani Nahdi ji Hassan al-Basri, sai muka samu bai da lafiya, rashin lafiyan ta tsananta. Sai muka ce kai addu'a mana, ce to babu laifi, barin ya addu'a. Sai muga Abi Usman ya ɗaga hannu ya karanta wasu ayoyin Qur'ani. Ibn Qayyim a cikin Sawa'iqul Mursala yace idan kana so Allah ya biya ma buƙata, na daga cikin abin da za ka karanta na Qur'ani shine ayatul Kursiyyu. Yace sai muka ga ya yabi Allah, ya yabi Allah. Manzo Allah ya ga mana abin da zaka yabi Allah shine ka ce ya hayyu ya qayyum ya dhil jalali ikram ko al-mannan badi'us samawati wal ard. Sai na ga yawa manzon Allah salati, sai addu'a ya addu'a, sai sake yaban Allah, ya sake manzon Allah salati. Abi Usman yace kun wannan addu'a da nayi? Suka ce ƙwarai. Yace Allah ya karɓa. Suka ce ya ka samu tabbaci? Yace a'a, Allah ne fa yace qala rabbukum ud'uni, Allah ne ce mu roƙe shi zai ansa, na roƙe shi ayin Allah da Allah ya karɓa. Manzo Allah kuma wannan shine tsarin da ya karantar da sabon shi. In kana so ka roƙi Allah ya biya ma buƙata, kai Allah kai bi manzo Allah, kai Allah kai bi Allah, kai manzo Allah salati, sannan ka roƙi abin da kake so, Allah zai biya maka buƙatar ka. Da haka shi wannan bawan Allah Amir ya daga hannu ya dinga roƙon Allah, yana ta ganawa da Allah, yana cewa ilahi laqad khalaqtani bi amrika, yace ya Allah ka halicce da umarninka. Allah ne yace kun fa yakun, sai aka halicce ka. Wa aqamtani fi balaya, Allah kuma ka jefa ni cikin bala'o'i kala kala. Balaya hadhihi dunya, bala'o'i na duniya. Ba wanda anan Allah bai jefa cikin jarrabawa ba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'. Dole ne Allah sai ya jarrabe mu. Da haka Allah yace ka jefa ni cikin bala'o'i na duniya bi mashi'atika. Allah bala'in da ka jefa ni Allah da ganin damar ka ne, ba wani bane sa ka, Allah ganin damar ka ne. Thumma qulta li, sannan sai kuma ka ce min istamsik, duk wannan bala'in da na jefa ka, ka kame kada ka halaka saboda shi. Bala'in talauci kada ya halakar da kai, bala'in sha'awa kada ya sa ka wasa da gaban ka dinga fidda mani ko ka je ka yi zina, wallahi azim shedan ya halakar da kai. Ke yasa yace istamsik, ka kame. Allah ne ka jeho min bala'in sha'awa, Allah kuma kace kan nayi zina, Allah kuma kace kan nayi istimna'i, Allah kuma bani da kuɗin aure, Allah kuma ina azumin ma. Akwai wani Ibn Qayyim a Imam An-Nawawi yace akwai wanda idan yana da sha'awa, idan yana azumin ma, azumin ƙara mai sha'awar yake yi. Bala'i kan bala'i ba. Ba manzo Allah ya ce idan muna da sha'awa mai azumi ba, to akwai wanda shin yana azumin ma abin karuwa yake, multiplying abin yake yi. In baya azumin ma sha'awar ta fi dama dama. Wannan da Allah jarrabawa ko ba jarrabawa ba? Yace to kuma ya Allah kai kace in kame, Allah na ji na kame ya Allah. Allah jarrabawa na ta da matuƙar wahala mu cita. Fa kaifa astamsik, yace ya Allah ta ya zan iya kamewa in lam tumsikni, idan ya Allah baka agaza mun wajen kamewar ba, bi lutfika, da tausayinka, ya qawi ya matin, ya mai ƙarfi ya tabbatacce. Idan Allah bai agaza maka ba, wallahi wallahi baka isa ka kare kanka daga bala'i ba. Allah Ibn Qayyim yace abubuwa guda biyu masifa ne ga dan adam, Allah ne kawai yake tsiratar da bawa. Ashawa, sha'awar jikinka, da shubuhat. Kaga addini ya zo abubuwa sun ma kunnan zomo, abubuwa na shubuha sun zo sun shiga maka rudani. Yace wannan Allah ne kadai zai iya fitar da kai, wanne ne dai Allah ne kawai zai fitar da kai. Ilahi yace ya ubangiji na, innaka ta'lamu, Allah ka sani, annahu law kanat li hadhihi ad-dunya bima fiha, Allah inda a ce na da wannan duniyar gaba ɗayanta da abin da yake cikin duniyar nan ma, thumma tulibtu minni mardatan laka, Allah sai aka ce dulibat, sai aka nemi in bada duniyar nan gaba ɗaya in baka, in samu yaddarka, law wahabtu hali talibiha, ya Allah da na bada duniya da abin da yake cikin ta gaba ɗaya Allah domin sami yaddarka. Kuma gane karatun nan? Inda a ce na da duniya gaba ɗaya da abin da yake cikin duniya, da man fetur, da gwalagwalai, da diamond, da azurfa, da gidaje, da komai, a ce nashi ne gaba ɗaya duniyar. Sai aka ce ɗauki duniyar ya bayar zai samu yaddan Allah. Ya ce wallahi da zai ba da duniyar don ya samu yaddan Allah. Yaddan Allah nawa Allah ya kawo muka barar. Ga abu kaza Allah ɗaura ka, inda kai zaka samu yaddan Allah ma sai mu barar. Shi cewa yake inda wallahi wani akan naira 1000 wallahi zai lalata addinin sa. Ko ku yarda ba? Akan 1000 fa sai bata addinin sa. Allah fahabli nafsi ya arhamar rahimin, ya Allah ka bani daman kare kaina. Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Allah mun roƙe ka mu, Allah ka bamu daman kare kanmu. Allah ka bamu daman kare kanmu. Ilahi yace ya ubangiji na, Inni ahabbtuka hubban, ya ce ya Allah ni fa ina son ka. Yace ya Allah wallahi ina son ka, ina son ka ya Allah. Sahala alayya kulli musibatin, Allah san kan nan ya sauka min dukkan musiba. Saboda na san ya Allah san da nake maka, kai ma ya Allah san da kake min yafi san da nake maka. Yanzu ba muna san Allah ba? San da Allah yake mana yafi san da muke wa Allah. Iyayenmu suna san mu ba? San da Allah yake mana yafi san da iyayenmu suke mana. Wata rana an taso a yaƙi, an gama yaƙi, manzo Allah sai ya ga wata bayar Allah tana ta tafiya, ta ɗauki jariri ta sa a nonon ta, ɗanta ya ɓata ne, ta ga yaƙi kama ta ajiye shi, ta ɗauki wannan ta sa a nono, ta ga yaƙi kama ta ajiye shi. Manzo Allah sai kalli sahabbai ya ce yanzu kuna ga wannan matar yanda take son ɗan nan nata, da ta samu ɗan nata habba sai ta rungume shi, wani daɗi kamar za ta faɗi, daɗi tana ta murna ta samu ɗanta. Manzo Allah ya ce tana son ɗanta, suka ce manzo Allah tana son ɗanta. Manzo Allah ya ce kuna ga shin wannan matar zai yi ta jefa ɗanta a cikin wuta irin wannan san da take masa? Suka ce a'a. Manzo Allah ya ce to san da Allah yake wa bayansa ya fi san da wannan matar take wa ɗanta nan. Allah ne ya halicce ka yi, ita kawai aifuwanka ta yayi. Lokacin da Allah ya bata cikin ma ita bata ma sani ba ma. Tana dan amarcinta, tana dan tafiya, tana dan rangwada, tana mijinta yanga, sai Allah ya ce daga nan bari mu sa dan full stop. Can sai ta fara amai, sai ta ce miji a kawo min kyankyaso, shi nake so in ci, a kawo. Duk yanga ta tsaya. Wallahi full stop ɗaya Allah ya sa wa yanga sai ta tsaya. Allah full stop ɗaya ba da yawa ba, bai mata dash dash dash, in yayi dash dash abin baki rai. Ɗaya Allah ya sa kawai sai ta tsaya a waje ɗaya, ta fara amai. Idan za ta sa riga ta nemi riga daban, zani daban, dan kwali ba za ta yi ɗaurawa ba, wata ma ita ce sai dai a kai ta gidansu, hakan nan. Amma a hakan kaga bata ma sai insha Allah ya bata cikin ba ma. Da haka duk iyayenmu san da suke mana, san da Allah yake mana yafi san da iyayenmu suke mana. Shi yasa yake cewa ya Allah ina son ka, san da Allah duk wata musiba da zaka daura min na san ya Allah ba za ka daura min abin da yafi ƙarfi na ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha illa ma ataha. Waraddani bi kulli qada'in, ya Allah ka yarda min, Allah ka sa in samu yarda, in aminta da duka abin da ka hukunta akan Allah ka bani damar cin jarrabawa. Shi yasa manzo Allah ya ce thalathun man kunna fi wajhi halawatil iman, hadisin sahihain. Manzo Allah ya ce mutu abubuwa guda uku duk wanda Allah ya ga kaga Allah ya baka to ka dan da zaƙin imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, ya zama Allah da manzo su ka fi so sama da kowa. Ka fi son Allah da manzo sama da mamarka, sama da babanka, sama da ɗanka. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Matarka, ɗanka, gidanka, danginka, ka fi son sama da Allah. Allah ya ce to a zauna a yi zaman dako, fatarabbasu, kowa ya zauna, za a zo a samu Allah. Allah ka sa mu soka. To yasa manzo Allah ya ce idan kaga kana son Allah sama da kowa to alama kana da imani. Kana son manzo Allah sama da kowa kana da imani. Umar dan Khattab ya ce ya manzo Allah ina son ka sama da kowa an banda kaina. Manzo Allah ya ce har yanzu Umar imaninka bai cika ba. Can ya zo ya ce ya manzo Allah yanzu ina son ka sama da kaina. Ya ce al'ana ya Umar, imaninka yanzu ne ya cika, amma duk da saura. Wani aka zagi annabi sai ya ce Allah ya sawwaƙe. Ko mun gane? Da ka ji kana son annabi sama da kowa, sama da mamarka, sama da babanka. Ibn Hajar ya ce gatan da manzo Allah ya ma yafi gatan da babanka da mamarka suka ma. Babanka da mamarka haihuwan kawai suka yi. Manzo Allah ya kawo maka tafarkin da idan ka bi shi na zaka shiga. Kai kuna gane karatun nan. Allah ya sa muku aljanna. O ni banda ni. Fama ubali ma hubbi laka ma asabtu alaihi ma asbahtu alaihi. Yace ya Allah da soyayya da nake maka ya Allah, ƙaunar da nake maka ya Allah, duk abin da ka jarrabe ni da shi na waye gari Allah ba matsala. Wa ma amsaitu alaihi, Allah abin da nan yammaci ba matsala. Qala al-basri, wannan dan basiran sai ya ce thumma inna galabani an-nu'asu. Yace kawai ina jira ya gama sallah, yana ta addu'a, ya gama sallah ya ce sai bacci ya kwashe ni. Fasilamtu jafni ila kara, ya ce sai na kwanta akan kunci na fara bacci. Thumma ma ziltu anamu wastaiqiz, ya ce ban gushe ba na ji ba Allah yana ta addu'a, yana ta addu'a. Yace ni kuma in yi bacci in farka, in yi bacci in farka.
Wa Amir muntasabin fi mawqifihi, Amir yana nan kafe a inda ya sallah, madin fi salati, yana ta sallah, wa munajati, yana ta ganawa da Allah, hatta tanafasa subha, ya ce har sai da gari ya waye. Kamar ka ce mutum ne fatin 8 ya fara sallah, bai tsaya ba har gari ya waye. Falamma badalahu al-fajru addal maktubata thumma aqbala yad'u. Yace lokacin da asubahi tayi, sai na ga ya tashi ya sallah asuba, kuma sai na ga ya daga hannu kuma sai addu'a yake. Yace Allahumma haqad asbaha subha. Amir ya ce ya Allah, gashi nan dai har gari ya waye. Wa tafiqan nasu yaghduna wa yaruhun, mutane sun waye gari, kowa zai fita nema, ya tafi da safe ya dawo da yamma. Yabtaguna min fadlika, ya Allah, suna neman arziki a abin da yake hannunka. Wa inna likulli minhum hajatan, Allah kowa a cikin su yana da buƙata. Wa inna hajata Amir indaka an taghfir lahu. Yace ya Allah, ni kuma Amir, ni Amir ba abin da nake nema wajen kai Allah sai dai kawai gafarta min zunubaina. Allahumma faqdi hajati, ya ce ya Allah ka biya mun bukatata, shine ka gafarta mun zunubaina. Wa hajatihim ya akramal akramin, Allah su ma da suka fita neman arzikin duniya, Allah da duk abin da kowa yake so, Allah ka biya musu dukkan bukatunsu. Kaga yanzu Amir yayi addu'a, wanda ya musu addu'a ma ba sani ba. Yanzu mutanen da suka fita neman musu addu'a ba sani ba. Manzo Allah ya ce ma min muslimin yad'u li akhihi muslim bi zahril ghaib, ba za a taɓa samun musulmi yawa dan uwan shi musulmi addu'a kai din baka sani ba, face mala'ika sai ya ce kai ma Allah ya baka. Misali yanzu a raina sai na ce wannan bawan Allah a raina mun haɗa shi mun gaisa, assalamu alaikum, zai fita kasuwa, sai na ce ya wuce ni muka rabu, sai na ce ya Allah ka buɗa masa, Allah ka wadata shi, Allah ka azurta shi, Allah kaza. Kaga bai san ina yi ba, mala'iku za su ce ni ma Allah ya bani. Malamai suka ce ni na fi shi riba, ni da na yi masa ba lalle Allah ya karɓa ba, amma ni mala'iku da suka mun ana fatan automatic Allah zai karɓa. Dan su mala'iku ba sa sabo ba, amma ni mai sabo ne, da haka ni na fi riba. Magabata suna da wayo, idan suna son Allah ya ba su abu sai su Allah madaukin sarki concept. Yanzu misali ina so Allah ya bani mota, sai in ce ya Allah ya hayyu ya qayyum, wannan bawan naka Allah ka bashi mota. Yanzu ni na masa addu'a Allah ya bashi mota, ni suwa za su mun addu'ar? To ni sai Allah ya bani mota, shi Allah bai bashi ba. Kun gane wannan concept din? Haka magabata suke. Kuma wannan halin kirki ne, ka zama kana wa ƴan uwanka, mutum bai sani ba kana masa addu'a, wallahi halin mutanen kirki ne. Shi yasa a cikin suratul Hashr aya ta 10 Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna. Mun zo yanzu a baya muna cewa Allah sahabbai Allah ka gafarta musu, ka yafi musu, kai mutumin kirki ne. Sannan cikin suratul Muhammad ayat 19 Allah ya ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Annabi Ibrahim ma haka ya karantar da mu cikin suratul Ibrahim aya ta 41 ya ce rabbana ighfir lana rabbana ighfir li wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Yace Allah ka gafarta min, iyayena ka gafarta musu ran da zaka tare hisabi, ran da zaka tare hisabi. Kaga yanzu mu'minai ba mu sani amma Annabi Ibrahim ya mana addu'a. Wallahi idan kana so Allah ya baka abu ka kalli wani mutumi. Yanzu misali bari mu baku shawara. Dukkan ku nan kowa ya koma gida yayi sallah nafila raka'a biyu ya roƙan min Allah. Kaga ba? Na'am. Na'am. Kenan ba za a yi ba ne fa. Ko za a yi ne? Ina muku addu'a duk abin da kuke so Allah ya biya muku shi na alkhairi. Allahumma inni sa'altuka thalasan. Amir ya ce ya Allah na roƙe ka abu guda uku. Fa ataitani isnaini. Allah ka bani guda biyu, wa manatani wahida. Allah ka hana ni guda ɗaya. Abu nawa ya roƙi Allah? Uku ba? Allah ya bashi nawa? Aka hana shi nawa? Bari ku ji ɗayan da Allah ya hana shi. Yace Allahumma fadiniha. Yace ya Allah ka bani wannan guda ɗayan ya Allah. Allah ka taimake ni ka bani wannan guda ɗayan. Hatta abuduka kama uhibbu urid. Allah dan samu daman yi maka bauta irin yadda nake so nake fata. Thumma nahada fi min majlisi, sannan sai yunkura a inda yake tsugunne. Fa wada basaru alayya, inji shi wannan dan basran ya ce juyo wanda zai yi kawai sai muka hada ido. Fa alima bi makani minhu fi tilka laila, sai gane fa ce cewa tunda daren nan ina tare da shi ina kallon me yake yi. Fa jazi'a lidalika ashad aljaza, sai firgita, tsananin firgita. Mutum ne an ga yana ibada wai yake tsorata. Kaga masu idan Allah, kaga masu idan Allah. Wani yana ta sallah sai ya ji mutane ba sa yaban shi, sai yake cewa sallan ma mutum ma sai ya ta yi. Ko mutane ba sa magana. Kullum muna sallah a masallaci mutane ba su ce kai wani na da ƙoƙari wani na yin wannan.
Mutane ma mutum sallama mutane su kawai. To dan su kake ai dan Allah kake yi. Wa qala li fi asan, cikin fushi Amir sai ya ce min araka kunta turaqibni laylata ya akha albasra, ya ce ya dan wana dan Basra, alama ina ga tun da daddare farkon dare kenan kake gadi na ko? Fa qultu na'am, sai nace masa ƙwarai, tun da ka taho da bayan isha nake gadin ka a nan. Fa qala, sai ya ce ustur ma ra'aita minni satrallahi alayka, satrallahu alayka. Yace dan Allah, abin da ga ina yin ibada, ina roƙonka dan Allah kada ka gaya wa kowa, kai ma ina maka addu'a Allah ya rufa maka asiri. Amir ya yi tsammanin magana ta ƙare zai tafi ba. Fa qultu, sai shi wani dan Basran ya ce wallahi, ya ce na rantsi hadda Allah, la tuhaddithannani bi hadhihi thalathi allati sa'altaha rabbak. Abu guda uku da kace ka roki Allah ya baka biyu ya hana ka ɗaya, wallahi sai ka gaya mun, wallahi sai ka gaya mun. Aw la ukhbiranna an-nasa bima ra'aytu minka, ko kuma in je in yi shaida a cikin mutane cewa na ganka na sallah. Dan ku kalli labarin nan, zai je ce mutane ya gaishe yana me? Kawai fa shine matsalar. Shi bai yadda a ce aje a ce an gaishe ana yana sallah ba. Fa qala, sai ya ce wai hak la tafali, ce kai da Allah kai tanka, kada ka je ka faɗa mutane ka gani ina sallah. Fa qultu ma huwa aqulu laka, huwa ma aqulu laka. Yace kai wallahi ko ka gaya min me ka roki Allah ko in je in ce na ga kana sallah. Falamma ra'a israri, ya ce lokacin da ya ga nana ce nana ce nana ce fa sai ya gaya min. Yace to uhaddisuka ala an tudini ahada Allah wa mithaqu Allah tubi bidhalika ahadan. Yace zan gaya maka abin da roki Allah, amma kamar alƙawari cewa ba za ka gaya wa kowa ba ka ganni kana sallah. Qultu laka alayya ahadullahi wa mithaqu alla ufshi laka sirran ma dumta hayyan. Yace na maka alƙawari wallahi ba zan gaya kowa na kana sallah ba. Wai din matsala kana ce a gaishe yana me? Imani irin namu dan Allah? A'a. Lam yakun shay'an akhwafu alayya fi dini minan nisa'i. Amir ya ce duk duniya addini na babu abin da nake jin tsoro zai lalata mun addina sama da mata. Fasaltu rabbi an yanzi min qalbi hubbuhunna, sai na roki Allah ya cire min san mata a cikin zuciyata gaba ɗaya. Fastajaba li, Allah ya ansa mun wannan addu'ar. Hatta sirtu ma ubali, ya ce an kai yanzu ka gan nan wallahi ban damu ba. Amra'atan ra'aitu am jidarin, da mace da garu a wajena sammakal. Idan mace ta wuce wallahi da kai ga katangan nan ba ta ishe shi kallo ba wallahi, da mace da katanga ɗaya kamar yadda kuke ɗin nan dai haka. Wani fan ya fara kallo sai ya gama. Tris in ya fara kallo daga gaba yana kallo yana kallo yana kallo, in ta wuce sai bai gama kallon bayan ba, sai ƙara shi kallon bayan. Allah ka yafe mana. Qultu hadhihi alwahida fa masaniya, sai wani dan basiran ya ce to na ji ɗaya, me ta biyu? Sai ya ce a'a kai ya haka ne? Faqala as-saniyatu anni sa'altu rabbi, ya ce na biyun na roki Allah na Allah akhafu ahadan ghairu, kada in ji tsoron kowa in ba Allah ba. Fastajaba li hatta anni wallahi ma arhabu shay'an fil ardi wala fis sama'i siwahu. Na roki Allah kada in ke jin tsoron kowa sai shi. Yanzu an wayi gari bana jin tsoron kowa sama da ƙasa sai Allah, bana jin tsoron kowa. Faqultu, sai na ce fa masalisa, ya ce saura ta uku. Faqala, sai ya ce sa'altu rabbi, na roki Allah na an yuzhiba anni an-nawm, Allah ya tafiyar min da bacci hatta a abuduhu bil laili wan nahar, ya zama bana bacci, in kwana ina bautan Allah, in wuni ina bautan Allah kama uridu, ni haka nake son ga ina Allah bauta. Fa manani hadhihi salisa, na ukun Allah ya hana ni in na kwanta bacci sai Allah, in na kwanta ina ibada ko na zan ibada sai Allah madaukin sarki ya ɗau bacci, sai Allah ya kawo bacci sai ya ɗauke min idona. Kenan wanda Allah bai kawo shine me? Falamma samitu mi zalika qultu lahu, lokacin da na ji wayannan abubuwan sai na ce masa rifqan bi nafsi, ya ce ya Amir ka tausaya wa kanka, fa innaka taqdi laylatika qa'iman, kana kwana da dare kana sallah, wa taqda'u naharaka sa'iman, wuni kake kuma da yini kana azumi, yawun da azumi ya kwana na. Wa innal jannata tudriku bi aqalli mimma tasna'u, ya ce wallahi Allah yana ba da aljanna da aikin da ma bai kai naka yawa ba ma. Wa innan nara tuttaqa bi aqalli mimma tu'ani, Allah yana tsare mutum daga wuta da abin da ma bai kai da ke tsoron wutan ba ma. Faqala, sai shi wannan Amir ya ce masa inni la akhsha an andamu haythu la yanfa'u nadam, ya ce wallahi ina jin tsoron kada a wayi gari in yi nadama ne a ran da nadama ba za ta mun amfani ba.
Eh mana. Allah ya ce bal badalahum ma kanu yafuna min qabl walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Allah ranar kiyama ƴan wuta za su ce ya Allah a maida mu duniya, Allah wallahi za mu gyara, ba za mu sake iskanci ba, ba za mu sake shirka ba. Allah zai ce ƙarya ne, in mun maida kuma za ku sake. La ilaha illallah. Ƴan wuta za su ce rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Ƴan wuta za su ce Allah ka fidda mu a wuta, idan muka sake Allah mun yadda mu azzaqa laksa'u fiha wa la tukallimun. Allah ce kuma shiru, ku dawwama a cikin wuta kada kuna yin magana. Wallahi ƴan uwa zan ba mu shawara ɗaya a ƙarshen karatun nan yanzu. Duk wani kuskure na gyaruwa banda kuskuren da kai ka mutu baka gyara ba. Wallahi billahi tallahi rantsuwa nawa na yi. Duk wani kuskure a duniya kana iya gyara shi. Idan ka kuskura ka mutu aka je aka buga maka rafta aka garkama ka a rami, wallahi kana da matsala da Allah baka gyara ba, wallahi ba za ka iya gyarawa ba. Kowa ya gyara matsalarsa da Allah. Ni na san matsalata da Allah in gyara, kai ka san matsalarka da Allah ka gyara, kowa ya gyara. Idan ka kuskura ka mutu baka gyara ba, wallahi ba za ka iya gyarawa ba. In ka shiga rami babu maganan barin dawo in gyara. Yake cewa wallahi la ajtahidanna fil ibadati ma wajadtu ila shahari sabila. Amir ya ce zan ci gaba da bautawa Allah matuƙar ina da daman bautawa Allah. Fa in najautu bi rahmatillah. Yace in na tsira na san ba wayona ba ne, ba ibada ta bace. Idan Allah ya sa na aljanna bai sa na wuta ba, rahamar Allah ne ba wayona ba. Wa in dakaltu nara, idan Allah ya sa ni wuta fa bi taqsiri, ya ce kawai ibada ta ce bata kai Allah ya bani aljanna ba, shi yasa ya sa ni wuta. Mutumin da zai kwana na sallah, ya wuni na azumi, ya kwana na sallah, ya wuni na azumi, amma duk da haka yana ganin bai yi ibada da Allah zai bashi aljanna ba, yana ganin ƙarancin ibadan ma zai yi Allah ya kona shi. Ina kuke ganin mu da ibadan mu ya bayin Allah? Ya ku auna ibadan mu da tashi, ya kuke gani? Kunnan doki ba? Daidai. Wallahi to haka idan bawan Allah nan zai wuni yana sallah, ya kwana yana sallah, ya wuni yana azumi, amma hakan yana ganin ba lalle ya tsira gaban Allah ba. Wallahi mu ya kamata mu dage wajen wa Allah bauta. Ya ji ƙanshin annabta, ya ga sahabin annabi. Manzon Allah ya ce wannan ƙarnin ya fi tsada. Mu kuma fa mun zo a ƙarshen ƙarshen baya, ko riba musulunci ba mu kai ba. Allah ya ba mu dacewa da ibada irin tasu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.